Sha ruwa mana.
To Alhaji.
Bari in gaya miki. Kin san Allah. Wannan harkar da muka tsaya da ke ko kuma muka fara da ke, in har za ki saki zuciyar ki, saki sarkiranki, to ina tabbatar miki ke da talauci sai da ki ji ana yi.
To.
Ke yan mata da muka samu a duniya wanda muka tallafa musu suka tallafa mana ba za su kirgu ba. Yanzu ke mai burin ki a duniya?
To Alhaji, ni dai babban burina shine kawai in samu kuɗi in san yadda zan yi in taimaka wa mahaifina a cikin ƙangin talaucin nan da muke ciki. Shine kaɗai damuwata Alhaji.
Kin gaya min abin nan, kin baya min na shi mahaifin naki ba ke ne kika ce bai da kin yi ba?
Ka ne Alhaji.
Idan kika bani haɗin kai a wannan sana'ar da za mu fara da ke, ke ba ma mahaifinki ba, dan uwa duk danginki zaki biya musu maka.
Allah Alhaji.
Na rantse da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki ya fito, idan ba sai kin biya wa makocinki, sai kin sai masa mota. Idan kika je maka, duk jirgin da zai sauka, in kika kasa fasinjan cikin jirgin kashi 10, kashi 5 mu muka biya masa maka.
Kai gaskiya har ka sa na ji daɗi sosai wallahi.
Ki zama wayayya, ƙwararriya, mai juriya. So za ki samu biyan buƙata fiye da duk da kike tunani.
Gaskiya ne Alhaji, na gode wallahi da jin wannan maganganun naka sosai. Dan dama ƙawata ta gaya min. Ta gaya min insha Allahu idan na haɗu da kai to ba ni da matsala. Ashe haka ne, ashe da gaske take.
Ke na rantsi da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki, mu haɗuwa da mu arziki ne.
Kar ka damu Alhaji, insha Allahu baka da matsala da ni. Dai matsala ta za ta kawo, ai insha Allah ko me zan yi insha Allah baka da damuwa.
Mota na yanzu zan iya baki na motar.
Kai Alhaji, mota fa kace.
Idan ba zan iya cewa na baki ba, shege nake.
Gaskiya Alhaji, na ji daɗin maganganun nan naka sosai wallahi.
Kin samu nake so da ke? Ki daina kallo talauci wa iyayenki ko wani danginki, ƴan unguwa kuma kaf. Na rantse da wanda ya shiga banɗaki ya tsarki, idan ba sai kin biya masa makabin.
Wato wannan kuni na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ke. Insha Allah duk abin da kike buƙata a tattare da ni zan ringa ina biya miki buƙata. Zan ringa na share miki hawaye. Mutukar duk lokacin da na kira ki na neme ki zaki ringa amsa wayata.
Kar ka damu Alhaji, insha Allah in dai har zaka biya min bukatata to baka da damuwa da ni. A duk lokacin da ka neme ni insha Allah zan ansa kira. Baka da damuwa.
Insha Allah ko ke ko zaki ga biyan buƙata tattare da ni. Duk abin da kike buƙata zan ringa biya miki bukatu insha Allah ko menene.
Ai kar ka damu Alhaji, ka kwantar da hankalinka ka sha ruwa mai sanyi insha Allah, dan in dai har zaka biya min bukatuna to ka ɗauka baka da matsala.
Yawwa to shikenan. Insha Allah ni ko zan ringa biya miki buƙata. Duk abin da kike nema a tattare da ni zan ringa ina yi miki. Mutukar zaki ringa amsa kira ta a duk lokacin da na kira ki.
Bibi na, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Gashi yanzu na riga na haɗa 150,000 ɗin, zan je POS kenan na tura ma. Eh. A'a, ka yi haƙuri. Ni dai fata na ka ci gaba da haƙuri da ni kamar yadda kake yi. Ba da ɓata lokaci ba zan je in tura ma yanzu. Yawwa.
Ke, wai ke ina kike zuwa ne? Da duk inda zaki je sai kin gaya min, idan kwana zaki gaya min, in ma kuma zuwa zaki yi ki ne ki dawo zaki gaya min. Amma yanzu gaba ɗaya ba ruwanki da ni, kawai sai dai in ga baki nan ko kwanaki nawa zaki sai kin ga dama kuma ki dawo, kuma ni ba ni da ikon zan tsaya tambaye ki saboda ban da daraja, ban da mutunci, ban da wani sauran girma a idon ki ko? Eh? Wai ke ina yake zuwa kike kwana?
Ai ka fi kowa sanin inda nake zuwa baba. Tunda ka san duk faɗi tashin da nake yi, burina kawai shine in ga na share maka hawaye. Bayan wannan kuma me kake so in maka?
Amma Ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce dai ni ina sanin ina.
Ga kuɗin da na samu. Ka riƙe a wajenka ko za ka yi amfani da su.
To ai irin wannan ai bayani kike. Ai bayani zaki. Kai wataƙila da ban yi
Bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta.
Harkan nan namu ta bariki fa sai ana yi ana tanaji.
Ban gane ba.
Baki gane ba?
Ta wace hanya zan bi na yi tanadin?
Kin ga yanzu lokaci yana ƙurewa mana shikenan. To kuma kana samun abubuwan ka ringa tanadawa, ba wai duka zaka dinga amfani da su. Kin fahimce ni? To sai ana yi ana ije wani abu. Da fatan kin fahimce ni.
Gaskiya ne. Na fahimce ki.
Yanzu zan nuna miki yadda za a.
Sannun ki da zuwa ƙawata.
Na shiga cikin gidan ban same ki ba, kuma baban ma baya nan.
Wallahi.
Gaskiya wannan rayuwar da kika ɗauka wa kanki ba za ta tsinana miki komai ba, kuma ba za ta fitar da ki ba. Ya kamata a ce kin san abin da kike yi. Tun guri ki gyara rayuwarki.
Kamar ya me kike nufi? Wannan wanne irin zance ne? Eh? Wanne irin zance ne wannan kike yi min shi? Ƙawance ne fa dama tsakanina ni da ke, ko in ba zai yiwu ba ƙawancen nan mu dakatar da shi mana, amma sai ki ta min gutsuri tsoma shiga da fice. Wannan wanne irin kin gani ba na son irin haka gaskiya.
Shikenan, zan tafi. Ina tabbatar miki da cewa za ki neme ni baki ganni ba.
Kamar ya me kike nufi?
Libna, ina ganin kamar zan fara son ki.
Na gode da jin daɗin wannan kalmar da ka faɗa a zuciyata.
Haka ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kuɗi nake so a hannunki domin ina da wata muhimmiyar buƙata da ya kamata in yi da su.
Babu kuɗi a hannuna, amma don Allah ka yi haƙuri. Zan ɗauko sarƙana na gwal in baka a madadin kuɗin.
Kai, gaskiya na ji daɗi kuma na gode sosai.
Na ji daɗi sosai masoyina na kaina. Bari na je na ɗauko maka.
No baby na, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki cewa na bi hanyoyin da ya kamata in bi Kuma nan da awa 1 kuɗin nan za su zo, insha Allah zan kawo miki. No, ni fa na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki. Kawai wani abu ne yanzu zan je a shi kuɗin shi in kawo miki. To shi kenan, sai kin ji ni. Kin dawo, Lubna?
Na dawo. Ga su.
Wow. Na gode sosai, Lubna.
Na gode, masoyina na kaina.
To shikenan, Lubna. Ina ganin kamar ni zan wuce.
Yawa ƙawata. Kin gani, kin san me yasa na kirawo ki? Albishirinki. Na kirawo ki ne in faɗa miki cewa na samu kuɗin da za mu yi aure da Mahmud.
Haba ƙawata, na gaya miki kin ƙi ki ji. Yanzu ke za ki nemo kuɗin da namiji zai aure ki? Ta yaya namiji zai ga darajar ki?
Kin ga, dakata ƙawata. In ba kya goyon baya ne kawai ki faɗa min.
Ina goyon baya, Allah ya taimaka.
Lubna, lokaci fa yayi da ya kamata a ce ki daina bibiyar rayuwata, ki daina matsa min. Ya kamata ki fahimci wani abu wanda baki sani ba. Tuntuni na daɗe da tsanarki, wanda ma yake son ki na tsane shi. So ya kamata a ce ki huta ma rayuwarki, ki ƙyale ni in yi rayuwata.
Ban taɓa tunanin zan samu waɗannan kalmomin daga bakinka ba. Yanzu wannan shine tukuicin da za ka yi wa zuciyata? Babu komai. Da zan iya goge sanka a cikin zuciyata, da na goge. Amma babban ƙalubalen ba zan iya ba.
Kina ji na? Abin da nake so da ke shine, tunda na gaya miki na gaya miki, kin ki ɗauka. Duk wata shawara da nake baki ba kya ji kuma ba kya ɗauka. Ba ni babu ki. Ki rayuwa kin yi rayuwa ta, kar ki ƙara nuna kin sani ko da a hanya muka haɗu da ke, kin gane? Kuma kar wani abu naki ya ƙara taso miki ki neme ni, ba zan ƙara shiga abin da ya shafi rayuwarki ba. Sannan kuma ki goge ni daga cikin shafin rayuwarki. Ki manta da ni, kar ki ma ƙara tunawa da cewa kin ma taɓa alaƙa da wata makamanciyar ni ɗin nan. Ki manta da ni a rayuwarki.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa.
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama
Lafiya kika wani shige mutane gida?
Yasmin nake nema.
Yasmin, wani Yasmin?
Yasmin dai ɗaya da kika sani, na kira wayarta a kashe ba ta shiga.
Ki je can ki neme ta inda kuka saba haɗuwa. Kawai sai ki zo ki ce min wai kina neman Yasmin? Ni ban san inda take ba, ban ma san ta ba. Maza ki bani waje.
Ke a haka kike ganin zaki samu kuɗi a hannun alazan birni da manyan jami'an gwamnati? To in ma baki shirya ba, to ki sake shiri.
Ban gane ba. Ke fa kika yi alƙawarin za ki taimaka min domin na samu na taimaki mahaifina da 'yan uwana.
To in na yi alkawarin zan taimaka miki ci gaba da taimakon mahaifinki, a haka kike so mu ci gaba da tafiya? To na ji, zan taimaka miki. Amma in kika kuskura kika ƙara maimaita abin da kika yi a baya, gaskiya ni zan fita harkanki.
Kar ki damu, insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa ba, baki da matsala.
Kin tabbata?
Insha Allahu ba za a kuma.
Na ga mace kyakkyawa kamar ki, ga ki da diri. To na rasa me ya je ya afka ki cikin wannan harkar shaye-shayen.
Kaga, ka dakata, ka bani kawai in tafi.
Ke faka faka ma ne na baki ke ki sata kawai eh.
Ka bani kawai abin da na zo karɓa a wurin.
Ba zan hana ki ba. Ni abin tunani nake yi ma ya haka. Amma ke kin nuna damuwar ki ma in yi in baki. Idan na matsa ni ina ganin ma zan iya rage kwastoma ne.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa.
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri.
Baba, ina cikin matsala da tashin hankali baba.
Subhanallah.
Na haɗu da wata ƙawata. Duk abin da nake tanadawa, ta kwashe ta gudu da shi. Na neme ta sama da ƙasa ban same ta ba. Na kira wayarta ba ta shiga, na kira na kira a kashe ba ta shiga. Wallahi baba ina cikin tashin hankali.
To ke an banda abinki, wa ya gaya miki ana sauran amincewa da irin waɗannan mutanen? Ai tsintacciyar mage, ai ba ta mage. Sai ki riƙe sirrinki. Yanzu in kin kira ta ba kya samun ta?
Wallahi baba in na kira ta bana samun ta, wayoyinta duk a kashe ne. Na kira na kira ba ta shiga, na kira ba ta shiga.
Kina da lambar ta? Ina jin.
Ina da ita amma ba ta shiga.
Ba ni lambar ta ta. Gani ni wata kila ko in na kira za ta shiga.
Zan shiga ciki in sha magani na kwanta.
Ha, ba ki da lafiya ne? Wannan wayar ba a kashe.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Ai wayar ba ta shiga.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Wannan waya dai a kashe take.
Ƙawata, muna cin abinci sun burkin tashi kin miƙe kin fita.
Wannan ƙawatawa ne. Wayanta baya shiga tun ɗazu nake ta neman lambanta ba ta tafiya. Na rasa yadda zan yi.
Ke mata miki kenan.
To ni za ta mawa haka? Aiko sai na nuna mata ni cikakke yar bariki ne, na fi ta goge. Aiko sai na tona mata asiri.
Zo mu je mu ci gaba da cin abincin mu nan da anjima kin same ta. Sai ku dora daga inda kuka tsaya.
Ai kuwa idan kika yi haka kin taimake ni. Dan duk abin da na tara yana hannunta.
Insha Allah ko za mu nemo ta, kuma ni ne miki alkawari. Zan kuma duk inda ta shiga sai na nemo ta. Ni dai haɗin kanki kawai nake so.
Kar ki damu, insha Allahu zan baki haɗin kai 100%.
To shikenan. Sai mun yi ƙara magana.
Na gode.
Yau.
Baba, magana nake ce maka kayi banza da ni baba. Wai mene maka ne?
To wace magana zan miki? Sai ka ce ke kadai aka kaddara wa talauci. Kullum kika fita kika dawo ke ba ki da wani abin da za a mora a hannunki. Ke bari in gaya miki. Ya kamata ki fahimce ni tun fil azal, ya kamata ki sani ni fa in baka da farcen susa babu abin zan gurgura a jikinka. To me amfanin zama da kai? So shiga ka da sai na shigo. Yarinya Allah miki albarka. Hai. Ai ni wannan yarinya Allah ya bani, ai alhamdulillah. Ni fashal da ni ba abin da ya dama, kawai sai dai in ci in sha hankali na kwance. Menene amfanin zama da mutumin da kai ba za ka kare shi ba, shi ba zai kare da kai ba?
Bakin wuta.
Ke kadai ce talaka? Ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan hidima da yake sai ke ma Ubangiji Allah kare ki. Allah kuma ya ba da buɗi akan abubuwan da aka tafi nema. Sai in yi sati dan ₦500 ke ba za ki iya bayarwa ba. Kin zama kawai jangon ke jigumni tagumi a gida. An kiya miki maganar. In kuma duka na zaki ki da kan.
Baba, baba anya ku kai ka haife ni? Anya baba kai ka haife ni? Zuciyata tana gaya min tamkar ba kai ka haife ni ba baba. Baba, dan Allah baba in dai ba kai ka haife ni ba baba. Ka gaya min waye mahaifina.
To amma ko kwanto ke ki daina. Ba ki da wani mahaifi da ya wuce ni. Amma fa a da lokacin da kike da abin da za a karɓa a hannunki.
Amma yanzu da babu, to ni ban ga amfanin ki ba. In ce ki ƴata ce ta ina? Me nake karuwa da shi a tattare da ke? Duk zaman da muke fa ni dan ina samu da ke ne fa yasa kike a raina nake kula da damuwarki. Amma ba ki da wani abu da zaki amfana mun ke, bari in gaya miki. In dai har ba zan moro wani abu a tare da ke ba, to ki nemi naki uba. In kina tunanin ni ba ubanki ba ne ba, ki gani in zaki samu. Har zaki zo kina gaya mun in gaya miki ubanki, to ni ne nan ubanki, ki daina kokwanto. Amma fa a da ina gaya miki lokacin da ke da farcen susa, yanzu ko tunda ganganci da iskanci ya sa kin je an fike miki farce, to ki gaya min yadda zan riƙa ta. Kuma ina nan zan ɗau mataki, za ki ga matakin da zan ɗauka. Wallahi za ki ga matakin da zan ɗauka.
Komai ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ita zo Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyarmu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun da.